Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai albarka. Yau kuma insha Allahu ga mu da shiri akan amfanin abarba 13 ga jikin ɗan adam. Wato kamar yadda muke kawo muku shirye-shirye ainihin masu ko wanda suke da dangantaka da lafiyarmu ko rayuwarmu ta duniya ko ta lahira. To a yau insha Allahu daga wannan tasha tamu mai albarka za mu kawo muku shiri ne akan amfanin abarba guda 13 ga jikin ɗan adam. Musamman ita abarba tana kare jiki daga kamuwa da ciwon zuciya. Sannan abarba tana ɗaya daga cikin 'ya'yan itatuwa masu amfani a jikin ɗan adam. Abarba na da matuƙar amfani a jikin ɗan adam saboda tana ɗauke da muhimman abubuwa kamar su fibers, minerals, vitamins, nutrient da kuma antioxidant, wato da kuma antioxidant. Waɗannan sinadarai dai da ke a cikin abarba na da matuƙar amfani ga rayuwar ɗan adam. Sannan takan kare jiki daga cututtuka masu matuƙar ainihin haɗari ga jiki. To ga sauran amfani ko kuma sauran fa'idoji na ita abarba. Na ɗaya, abarba na ɗauke da sinadarin manganese da calcium waɗanda ke kare, wato waɗanda ke ƙara ƙarfin ƙashi. Sannan na biyu, abarba na ɗauke da antioxidant wanda ke kare, wato ke kare mana jikinmu da lafiyarmu daga ainihin saurin tsufa. Sannan na uku, abarba na maganin mura da sanyin ƙirji. Na huɗu, abarba wato na uku tana maganin mura da sanyin ƙirji. Sannan kuma na huɗu, abarba tana da matuƙar amfani wajen ainihin gina ainihin uwar, ko mu ce wato gina, wato abarba tana ainihin a hana sanyin ko tana maganin sanyin ƙirji. Sannan abarba tana ƙarawa garkuwar jiki ƙarfi da kuma kare jiki daga cututtuka. Sannan abarba na maganin kamuwa da ciwon zuciya ta hanyar rage cholesterol a jiki. Sannan abarba tana ƙara lafiyar dasashi da kare haƙora. Sannan abarba tana sauƙaƙa yawan laulayin ciki da yawan amai da yawan tashin zuciya musamman ga mata iyaye. Sannan abarba tana maganin tsutsar ciki, wato abarba tana maganin tsutsar ciki. Kana abarba tana ƙara ma idanu lafiya, wato tana ƙara ƙwarin idanu. Sannan abarba tana ƙara lafiyar ciki da sauƙaƙa bahaya. Sannan kuma abarba tana maganin kumburi da maganin ciwon wato gaɓoɓi. Wato abarba tana maganin kumburi da kuma maganin ciwon gaɓoɓi. To da fatan masu sauraro a rinƙa jarrabawa, sabida dukkanin waɗannan shirye-shirye da muke kawowa muna kawo su ne domin amfanin kanmu da kuma amfanin masu sauraro. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya ba da yacca za a yi, Allah ya kare mu daga dukkanin cututtuka, ya tabbatar da mu a bisa imani da shi, ya kuma raya mu akan haka, ya kashe mu akan haka. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode. Sannan kuma a taƙaice ga wasu wato cututtuka da abarba kan iya magancewa, aƙalla guda bakwai. Na ɗaya, cutar arthritis. Abarba na maganin cutar nan ta arthritis mai damun gaɓɓai da jijiyoyi inda suke kumbura har su hana mutum sakat. Yawan shan abarba na maganin wannan ciwo. Na biyu, cutar kansa. Abarba na maganin cutar kansa da yardar Ubangiji mai lahanta ƙwayoyin garkuwa saboda sinadarin da ta ƙunsa na vitamin A da C da sauransu. Na uku, maganin sanyi da mura kamar yadda muka kawo a farko, wato da kuma amai. Ita abarba tana ainihin maganin tari da mura da kuma amai. Na huɗu, ƙarfin haƙori. Wato abarba, kaɗan daga aikin abarba akwai ƙara ƙarfin jijiyoyin haƙori har da ma kuma gyara, wato har da ma kuma gyara su haƙorin da kuma gashi da jikin mutum. Na biyar, kaifin gani. Haka kuma abarba na ƙara kaifin idanu, don haka mai shan abarba zai daɗe da idanunsa garau ko ya tsufa da yardar Allah. Sannan na shida, hawan jini. Abarba na iya magance cutar hawan jini da yardar Ubangiji saboda sinadarin da take ƙunsar da shi na potassium. Sannan na bakwai, abarba na hana tsufa.
Tana hana tsufa da wuri, sannan kuma tana gyara idanu kamar yadda muka ce. To waɗannan shine ɗan ƙarin bayani a taƙaice dangane da bayani akan ainihin amfanin abarba ga jikin ɗan adam. Wassalam, ku huta lafiya.